Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. A wannan lokaci ‘yan uwa, insha Allahu za mu kawo muku tattaunawa tsakanin Sheikh Abdul Fatai Sani Attijani da kuma mabambantan mutane mabambanta ra'ayi, har da almajirin Dr. Idris Dutsen Tanshi, a game da maganganun da Dr. Idris Dutsen Tanshi yake faɗi game da janabin iyayen Annabi sallallahu alaihi wa sallama, wanda aka yi wannan tattaunawa tare da mai girma Sayyidi zai Sarki Zaki, inda aka buɗe layin kira aka tattauna da mutane a jiya ra'ayoyin mutane tare da Sheikh Abdul Fatai Sani Attijani a game da wannan lamari na Dr. Idris Dutsen Tanshi da ya taso da shi game da iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ku kasance tare da mu yanzu a wannan tasha mai albarka don jin wannan tattaunawa. A yi sauraro da kallo lafiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, kola.
Wa alaikas salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, sarki.
Na'am, kola, ya sunan ka, daga nake kira?
Kana magana ne da Muhammadu Bamanga Mahmud daga Yola.
Baban Gama, Aha, muryar nan. Da kai na gane. To malam Baban Gama, kwana kwana da yawa.
Gaskiya haka dai sarki, sarki, ina wa babban shehi na gaisuwa da fatan ya zo lafiya.
Yana ji yana amsawa.
Ka san wannan al'amarin na Wahabiyawa.
Eh.
Gaskiya dai alhamdulillah dai muna ta shan karatu koyaushe, sabbin ilimi muke ta ji daga gun shehunanmu.
Na'am.
Wannan sai ya tuna min da karatu da Maulana Sheikh Nasir ya yi a wannan shafin, Allah ya kara mai lafiya.
Amin, amin.
Gaskiya ta ga sarki, karatun da aka yi na rudanin Albani.
Eh.
Allah karatun nan sarki a shi gaba da shi.
Insha Allah to.
Allah sarki.
Na'am.
Allah sarki.
Na'am.
Bayan muhimmancin karatun kuma sarki, wata rana wallahi ina zaune ina dan duba wani littafi. Wasailul Wusuli ila Shama'ilin Rasuli na Sheikh Yusuf Nabahani. Wallahi sarki, abun da ya ban ina karatu ban kai shafi 20 ba. Sai na ce habba habba, Wahabiyawa ai ba kwa karatu irin wannan shafin, shi yasa ba kwa son Annabi. Wallahi haka zuciya na ta ra'ayi.
Ba mu bar generalize dai, mu tsaya kan wanda ya yi magana.
Ka san ba gaskiya sarki, abun akwai takaici ne.
Haka ne.
Yanzu kaman wani wanda ya mutu a Kano da yake cewa wai ya leka Kur'ani bai ga ayan da aka ce a so Annabi ba.
Muna sauka kan topic don Allah malam Baban Gama, mu komo kan topic, kan magana karatun da Sheikh Abdul Fatah yayi, mu komo kan topic, ya haƙuri.
To yanzu eh Okay.
Eh. Muka ƙyale ka shiga da wurare da yawa.
Okay sarki, gaskiya Gaskiya sarki, to ni ina da wani kira ɗaya don Allah.
Eh, eh, na'am.
Kaga yadda malamanmu suka dage suka ga akwai wani mai mimbari wanda yake maganganu ta nuna a wani ta nuna atanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa da sauran malamai a Kano.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Yadda malamai suka yi amfani da damar da Allah ya ba su suka kau da shi. Wallahi sarki, ni a ganina a wannan zamanin kujeran nan ta Dutsen Tanshi ita ce shaidaniyar kujeran da ya kamata a kau da shi. Ina wa malam fatan alkhairi, mun gode da karatu, Allah ya kara wa malam lafiya.
Masha Allah. Mun gode. Amin, amin, mun gode, Allah ya saka maka da alkhairi, mun gode, mun gode. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Kola kan TikTok. Kola kan TikTok. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.
Alaikum salam.
Don Allah kowa zai kira shi da mu kan topic. Don Allah kan mu sauka kan topic, mu yi haƙuri. Mu tsaya kan topic, kowa zai kira. Don Allah. Assalamu alaikum, kola kan TikTok, ba ma jin ka. Bari mu ba da ba. Assalamu alaikum, kola kan WhatsApp. Kan TikTok ka kira mu shi kuma ka sa mu kan mute. Ya zama mu ji ka. Kola kan WhatsApp. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Ɗan TikTok ba sani ba ku kuna jin shi.
Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala, sarki zaki.
Ah, barka kare kola, ya sunan ka, daga nake kira?
Barka barka da warhaka, sarki zaki.
Barka kare kola, ya sunan ka, daga nake kira?
Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala.
To, gyara kola ka zo, bari mu ba wani dama.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Malam Buhari nawa.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sarki, barkanku da wannan lokaci.
Barka ka dai, barka ka dai, Malam Buhari nawa. Malam Buhari, ya gida?
Sarki.
Na'am.
Alhamdulillah, ina muku fatan alheri da kai da Shehu.
Muna amsa, muna amsa.
Allah ya saka da alheri. Mun ji karatu na tsawon lokaci.
Na'am. Na'am.
Karatu kuma ya ɗau hankali sosai gaskiya.
Na'am.
Sarki, abinda nake so in ce a nan a taƙaice shine, sarki, maganan dakta da yake na wayannan kwanukan.
Eh.
Tsakani da Allah akwai abubuwan tsoro da yawa a ciki.
Too much.
Saboda duk wanda ya san Najeriya ya san arewacin Najeriya, Bauchi tana da muhimmanci a wurin mutane sosai.
Haka ne.
Especially al'umman musulmi.
Na'am.
Saboda ta haɗa malamai mabambanta kuma masu fahimta daban-daban. To akwai abin da dakta yake faɗa wanda yake ce in ba manta ba cikin kwanukan na akwai maganan da yake ce akwai lokacin da Boko Haram ta fara ƙarfi tun daga Bauchi ta fara. Kuma yayi wata magana yake ce ba dan shi ba da yanzu wannan shehun ya kama irin sunan da yake kiran Maulan Mushak Dahir da shi.
Eh.
Ya ce ba dan shi ba da shi ma bai nan yanzu. So to akwai abubuwa da ya kamata gwamnati ta lura da kyau wallahi, ta ɗauki mataki akan wayansu abubuwa, ba sai a biya zo yarin caɓe ba tukunna za a ce ana neman hanyar da za a gyara abun.
Ya gyara gaskiya ne.
Saboda wallahi akwai maganganun shi gaba ɗaya wanda in dai kana ji mutum kuma mai tunani ne da hankali sosai ya san wallahi maganganun shi akwai abin tsoro a zamantakewan al'umma a ciki sosai.
Masha Allah.
Saboda haka mu muna roƙo don Allah gwamnati ta sa ido akan hidiman nan a duba don kar abin ya zo ya girma inda ba a tunani kuma a zo a kasa kontrolin abin.
Masha Allah. Masha Allah. Mun gode, mun gode.
Abin da nake so in ce kenan, sauran karatuttuka da Shehu yayi Allah ya saka da alheri.
Mun gode. Amin, amin.
Amin ya rabbal.
Mun gode. Assalamu alaikum kola kan TikTok. Ina gani ko dai matsalan TikTok wuri na ne, ku bari in kashe in sake dawowa yan TikTok. Yan TikTok ya ku zan kashe in sake dawowa. Assalamu alaikum kola kan WhatsApp.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam kola, ya sunan ka daga ina ke kira?
Ya sarki. Sunana Abdallah, ina kira daga Germany, daga Berlin.
Oh, okay, Malam Abdallah daga Germany, kana tare da Sheikh Abdul Fatah kan wannan layi.
Eh, sure. Don Allah ne abin gana kawai ne ya sunan shi ne contribution na ne don Allah don Allah ga a yi muna karatu bambancin luwaɗi da ya sunan shi son Annabi Muhammad. Don Allah abin kuwa bar mu san wannan ko ba gane ba sarki. Don mutane da yawa na talla kamar wai ya sunan shi abin ga luwaɗi ma yayi ya fi maulidi.
To,
Ko ba gane don yanzu ka ga kan TikTok ga yaran maza shekaran jiya na gan wani ma har raina bata. Don wani yaro ƙarami ne yana koyon luwaɗi da umman shi suna zaune suna live video ka gan shi shi ma ya zo da ya tunani ce oh malamin ma ya ce mama luwaɗi ma ya fi mai maulidi.
inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Don shi ya zo na yi ya zo na yi
Wato kamar an ƙarfafa luwaɗi kenan ko?
Ba mu gane ba, eh sarki, me yake faɗa wai kamar ya ga wani yaro me?
Wai ya ga wani yaro kan TikTok yana fira da mahaifiyar shi ma, suna fira da mahaifiyar shi, yana ce Mamman shi a shi malamin su ya ce gara
shi da umman shi suna zaune suna fira ne suna live video. A'a, a'a, bai ce ba, na ce ba inda yake Hausa nan inda yake yin da yana zo shi da iya umman shi suna zo suna live video.
eh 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 eh
Yana luwa ka ga shi kamar ne na mace ne yana yi kamar luwa danci don yanzu da arewa ne yaran
o kamar dan Daudu. Okay, wa bari fassara wa shayi cikin Hausan ya gane.
arewa.
Wai akwai wani yaro ne kan TikTok, yaron nan ka gan shi kamar dan Daudu. To dan Daudu ne shi yake gaya ma'aifiyan shi a cikin TikTok cewa ai su malamin su ya ce gwanda liwaɗi ma.
A'a, bai ce haka ba, ni nike faɗi. A'a, bai ce haka ba, ko Hausa nan ne ba gani.
Ah, to ya ka faɗi, to faɗi shi daidai.
Na ce bai ce haka. Na ce ba na gan su suna live video shi da mashi suna zaune.
To faɗi shi daidai. Eh. Eh.
Suna live video, umman na ƙarfafa mai suna zaune na kaga shi kaga dan daudu.
Eh.
Kuma yanzu nan kuma arewanci yaran matasan da suka taso yanzu sun gan kamar mai daudun nan shi ba wani mugu ban don malami ma da kanshi na yi buɗe baki shi yana cewa goma ma mai dan daudu da mai maulidi. Ko ba gano ba.
Ma'ana magana malaman suka faɗa ne.
Oh, yanzu na fahimce maganan. Wato
Amma ni ma daga farko abin da na fahimta, na fahimci kana nufin yaron ne yake faɗan haka.
eh
To yanzu ka gyara.
eh, ni ba kan na fahimta ke.
To amma ala iyalin na fahimci yadda yake so ya sa gaba wannan maganar da ya faɗa.
Ah. Wato mahaifiyar yaro ke ƙarfafa yaro kan Dauda.
Eh, yanzu misali yadda muke ta fama da wannan musibar da ta kunno kai.
A arewacin Najeriya zaka ga yara ƙanana sun shiga harkan daudu ɗin nan da harkan maɗigo da sauransu, wanda za ga gasu nan a TikTok muna gani.
Eh. Na.
To a lokaci ɗaya sai a samu wani malami da sunan musulunci sai ya fito sai ya ce ai gwamma wanda ya mutu a wajen luwaɗi da wanda ya mutu a wajen maulidi.
Eh.
Wannan maganar me yake yi? Ma'ana yana karfafan yan luwaɗin nan su ci gaba da ake yi, su ci gaba da aikin da suke, tunda duk wanda ya ga maulidi ya san maulidi addini ne, san annabi ne. Shi ko mai luwaɗin nan sai ka zo ka karfafe shi, ai da ka yi wannan san annabi din, ka so annabi, ka yi wannan addinin, gwamma ka yi luwaɗi. Kaga wannan magana yana karfafan yan luwaɗi.
Wannan magana nake so ga Sarki Zaki, da ka tashi kai da kanka ka san kamar maulidi gida daga Ghana, ka san maulidi ne soyayyan annabi ne, kana jin da. To yanzu yaran da suka taso yanzu da generation yanzu da malami da kashi abu da baki shi na gani kamar ma daudu, in ka mutu ma cikin daudu ko wanga kazamanci ma ya fi ma ka mutu cikin son annabi Muhammad.
Eh, gaskiya
Kaga yana ƙarfafa su kenan.
Ya ba shi full topic kan wanga magana. Gaskiya maganan ka gaskiya ne. Ba abin a ƙyale ba ne.
Don kaga yaran arewa da kansu, yaran arewa yanzu da yawan su kaga su kan TikTok, yara kanana suna kaga mamma.
Eh, da suna boyewa, amma yanzu gaskiya TikTok ya bar yaran na fito kan daudu da luwaɗi da madigon nan gaskiya.
To yanzu kaga malami da kanshi, kai kana zo ne daga Saudi Arabia, kana zo ne daga Makka
Gaskiya.
To wannan yana ɗaya, wannan gaskiya ne, yana ɗaya daga cikin illan da Wahabiya ta yi wa al'umman Annabi sarki.
kana
Abinda muke ta faɗa kenan kullum. Kun shigo kun shagalta da waɗanda suke cikin musuluncin, kuna kafirta su, kuna fitar da su. Wanda suke yin ibadan kuna fitar da su daga cikin sunnar manzo Allah, kuna kai su bid'ar da kuka fahimta a kwakwalwanku da sunan sunna. Yau da an shagalta da yaƙan irin waɗannan abubuwan, yaushe abin zai yi ƙarfi har ya zamanto kaman haka?
Sosai.
Baka da faɗa sai masu sai dai ka yaƙi waɗanda suke addini da ba irin abin da ka fahimta ba. Ga kuma masu babban laifin an bar su suna ƙarfi har sun fara fitowa suna mujahara, suna bayyana laifin ƙarara, suna tallanta. Suna tallanta. Kuma wallahi suka fito da
Ya kamata ma
to ya
aka sani.
saboda abin da ya sa tsoron da na ji shi kolan nan, wai yaron ma maman yaron ta zo shi ita da yaron ke wannan video ma akan social media. Kaga ita bata masa, ita ma tana taimaka ma yaron suna video kan wannan, duk bai
Ni na fahimce shi.
Suna zo ne kaga maganar da yaron ke yi ma da hannun shi da iyayyen shi AC ya yi zafi.
dace ba. Amma saboda ba ma mu nuna wa duniya ba. Da in ka gani ka yanko ka nuna mana, mu nuna wa shayi ya so in zai magana kai ya san yanda zai magana sosai, ko da ba nuna su wa duniya ba bi ma'ana nasiya.
No, ba haka ba ba ne, ko ba kan topic wannan mata da yaron ba, ya kamata a zauna a duba don yanzu yaran da suka tashi kaga.
Eh, ai ka san wani na iya zama sanadiyya amma
Yanzu ni sarki Dala na fahimci Malam Bukhari, kuma in Allah yadda za mu yi abin da ya dace.
Okay, mun gode, mun gode, mun gode shak, mun gode.
Allah ya saka ba da alheri.
Insha Allah shayi ya karatu kai in Allah ya yarda.
Okay sir.
Mun gode, Allah saka da alkhairi, mun gode.
Wannan abin ayi karatu ne a faɗakar. Kuma ka san wannan challenges din da yake gaban mu sarki?
Na'am.
Shine challenges din da yake gaban mu shine da malamai da almajirai masu da'awa irin mu, masu fitowa suna cewa suna koyarwa da sauransu.
Eh. Na'am.
Babban ƙalubalen da yake gaban mu shine wallahi tallahi dole a dinga yin wa'azuzzuka a kansu irin waɗannan.
Na'am.
Amma ya zama da ka shagalta kai wani ya je yana maulidi, kai ba abin da ya dame ka he maulidinsa. Ko ya je yana wazifa, ba abin da ya dame ka sai wazifansa. Kana ɓata wa kanka lokaci. Kana ɓata wa kanka lokaci. Ga babban challenges wata rana kana nan kana yaƙana, kuma bari ka ga ba fata muke wa masu cewan wai da wanda ya mutu a gurin luwaɗi gwanda da wanda ya mutu a gurin luwaɗi gwanda shi aka wanda ya mutu a wajen maulidi ba fata muke musu ba. Amma sai Allah ya jarrabe su a cikin ƴaƴansu da zuriyarsu sai an sami ƴan luwaɗi. Wallahi ai ba a yi wa Allah garaji. Yana ji yana gani zai ga ƴaƴansa suna luwaɗi, za su sha mamaki insha Allah tabaraka wa ta'ala.
Sosai. Me ma kwatance ma da luwaɗin abin da bai da kyau ma. Me ma kwatance?
Wannan me wani irin kwatance, kuma ka gane irin dassi da aka yi wa musulunci. Yan bidi'a an ce gwamma yan bidi'a da wanda yake laifi, o ita bidi'a ba laifi ba ne, ai gwamma yan wanda suke laifi da wanda suke bidi'a. Bidi'a a fahimtan ka abin da ka fahimta, wannan shi ya bayu fa Ibnu Taymiyya ya dinga ba da fatawa a littattafansa a kashe masu bidi'a. In ka ce Allah yana sama a kashe ka, in ka bayyana ka hau ba lokacin aikin hajji ba kuma kace ka je da niyyar ibada a kashe ka, in kai kaza a kashe ka. Da irin waɗannan abubuwan fikira na ta'addancin nan, saboda Allah da Annabi Mu dai muna gaya wa duniya, wallahi ina gaya ma gwamnati ta sani, Sarki Zaki. Duk wannan ta'adda da wannan shine maganan gaskiya. Ideology gwamnati zaki yaƙa, ba mutane ba. Ideology. Dan in kin yaƙi waɗannan mutanen sun tafi, in akwai masu irin tunaninsu gaba za su ƙara tasowa.
Akwai matsala.
Amma in ya zama da fikirar gwamnati ta yaƙa wannan fikira na kafirta musulmai da bid'antar da su da yaye musu baya da sa gaba da tseko a tsakanin musulmai, dole gwamnati ta yi wani abu akan haka. In ba haka mai ba tukunna ba su ga komai ba, wannan fitina sai ta cinye su daga su har mulkin su. Ku yaƙi wannan ideology. Yau ƙasar Saudiya da a jami'ar Islamiyya take fafi waɗannan 'yan ta'adda ta'addan da suke duk daga fikiran da yanzu sun fara taka musu birki. Saudiya yanzu gwamnatin ba ta shiri da wahabiya. Liman kana yin wani abu da dogon gemunka za su naɗe ka su kai ka prison. Sun fahimci ƙasansu ba za ta ci gaba ba, za ta zauna lafiya ba. Su wahabiya mutane ne da suke faɗa da sakafa da hadara da wayewa na 'yan adam. Ma dama ba a yi kawar da tunaninsu an cire su daga wannan abun ba, akwai matsala. To Saudiyan ma ta fara juya musu baya, mu kuma anan muna nan gwamnati tana kallo ana daɗa runguman su, kuna daɗa ba su filaye suna gina masallatai, ku ci gaba da ba su. Ma ga yadda za a yi ƙasar ta zauna lafiya. Allah ya kiyaye.
Amin. Assalamu alaikum warahmatullahi. Kola kan TikTok.
Wa alaikum assalam. Sarki Zaki, na wuni?
Lafiya kalau, Sarki Kola. Eh, inda kake jin program nan da ka kashe.
A kan TikTok nake.
Eh, ka kashe inda kake jin program. Yanzu muna saboda maganar ka na bounce back.
Da malam. Yanzu
Ah, bismillah.
Sarki Zaki, ina gaida malam. Masoyin Dr. Idris ne.
Ah, okay, dan Idrisiya, to kana tare da Malam Abdul Fatah.
Sarki, ya na gode malam. Na ji magana da malam ya sa kan maganar doctor duka. Amma daidai da na duka ni ban ga maganar doctor yayi ba ko karanta wani aya da ya fasara ba daidai ba ko na ba, to haka wannan duka ma ya gwada kamar doctor ba Qur'ani karantawa kenan. Ba ran shi ke faɗi ba.
Hausansa ba, me kake nufi? Ban gane me kake nufi ba.
Kai abinda doctor ya faɗi duka, kai ka ji aya da hadisi.
Na ji karatun doctor da ya sa bai ce ga maganar doctor da yayi, maganar da doctor yayi ba haka yake ba. Kaga wannan ci gaba kuma kenan.
Ko.
Ya kara mu da ƙarfin gwiwa.
Okay.
Kamar me?
In ya zanna doctor Karatun ga da yayi ba daidai bane ba.
Kamar me? Kamar me?
Kamar me na iyaye annabi duka suna wuta. Shine daidai ta wurin doctor.
Doctor bai wannan magana ba yi.
Kaji program mu kuwa.
Ina ji Sarki Zaki, na ji wannan dan doctor nake ji.
Eh, aka ce babba dan babba da sauransu na duka baka ji ba.
Ina ji wannan duka. Ai ban bai ce bai ka magana iyayen manzo Allah ba ci. Ku kuke cewa kaman ko yana ma abun ga raddi ne ko wane ne yake mai raddi. Ba a lokacin doctor bai wani ke ba raddi ba.
A kai tasubanci ya dame ka ne, soyayya ya dame ka ne ga doctor, amma baka ji abin da muka yi ba, ya hakuri.
Gaskiya ne mana. Yanzu kaga sarki ga malam ya zo yana zagin
Eh.
To yanzu Sarki Zaki bari dala shi wannan dan ƙungiyar Idrisiya din, barin tambaye shi.
manyan malum.
Dan ya haƙuri. Dan tambaye ka. Allah bai fi ka ba sai da abu uku.
Ya hakuri, sami turinka. Magana ka na bounce back. Aha. To yanzu bismillah shek.
Yau ka yadda manzo Allah bai fi ka ba sai da abu uku? Annabi bai fi ka ba sai da wahayi da risala da nubuwa.
To malam ya tambaye ka, kaji? Bismillah.
Manzo Allah ya fi ne ta ba kusa ba.
A'a, ba haka na tambaye ka bane. Shi mutumin naka, mutumin ka cewa yayi manzo Allah bai fi mu ba sai da abu uku: nubuwa, risala, wahayi. Ya lissafo ya ce da waɗannan abu ukun manzo Allah ya fi mu. Shine nace kai ma, ko in ce ya fi shi. Kai ma ka yadda manzo Allah bai fi ka ba sai da waɗannan abu guda uku?
Ai shi ke bari ya fassara abu gaskiya ne, ya fassara ba daidai bane ba. Sai da kace zaka lissafa muna, sai ka lissafa muna abun da kai ma ke faɗi. Abun da ka faɗi duka da kace kamar manzo Allah ya fi mutum da wanga duka mun yarda da shi. Maganar malam gaskiya ne. Eh, karatu ne kana kara mutum dai mutum ya kamata ya fahimta abin da ke son ka faɗi ba.
Ba mu ga
Eh, magana malamin ka gaskiya ne.
Sarki, magana malam gaskiya ne mana.
Okay.
Yanzu ga su duka
Manzo Allah bai fi ka ba sai da abu uku, ka gaya wa duniya ta ji cewa
Magana bai fi mashe da abu uku kenan kai ma ko.
Malam yana tambaya wai kai ma manzo Allah bai fika ba shi da abu uku kawai ko?
Shi ne ke cewa karatun da malam ya faɗi duka.
A'a, ba karatun da malam ba, kai ake tambaya.
Malam ya tambaye ka, kai ma manzo Allah bai fika ba shi da abu uku kawai.
Eh, shi ke gwada sarki magana malam ya karanta na ji inda ma manzo ya gwada ya fi mu duka mu yadda da wannan karatu duka.
A'a, ba ka yarda na shi Malam Abdul Fatai ba. Ka yarda na malamin ka manzo Allah bai fika ba shi da abu uku kawai.
Eh, shi ne ke cewa karatu malam ke fassarawa abin da manzo yake gwada, abin da lokacin da manzo ba shi manzo, lokacin da ba shi manzo ba, ko abun nan bai da su ai. Ba sai da ka bashi ba ya zo da shi.
Okay, da ba a bashi sarki, yanzu da ba a bashi annabta ba bai fika ba, daidai kuke da shi.
Okay, lokacin da manzo Allah bai zo da annabta ba kai da shi daidai ne ko?
Shi ne malam ke cewa mutum ne. Magana malam ke faɗi mutane zuga da kenan.
Ka sai ka ce malam, kai ake tambaya, ka ajiye batun malam a gefe. Kafin a bawa manzo Allah annabta da kai da shi duk ɗaya ne, bai fika da komai ba.
A ya fi ni, manzo Allah ya fi ni, ban ma gama kai da manzo Allah.
A to ai kai kace.
Kai ka ce lokacin da bai zo da annabta ba. Kuma lokacin da bai zo da annabta ba, a kafirai ma sun masa shaida fa. Kai waye maka shaida?
Sarki, mu ke magana kuna ji kamar abin da Allah ya ce ko abin da Qur'ani ya zo da shi.
Eh.
Shi zaka bar ka ƙara ka rage.
Allah ya ce maka Allah bai abu uku.
To
Shi ne ke da malam ya abin da ya faɗi nan ba. Sai malam ya kawo abubuwan da ya faɗi ƙarya malam ke mu kuma magana malam ya faɗi ba gaskiya.
Ai mun kawo, na kawo hadisai guda biyar sai da na lissafa malamai.
Amma tun da shi mai aka fita abubuwan da ya faɗi ya da shi.
Saurara, saurara sarki, ce mai ya
Kaga
Yasa hujjar da Allah ya kawo duka kai bai gamshe ka ba ka gamsu ba.
dan yi shiru da Allah. Ya sarki, ce mai ya dan yi shiru, sai mai dan yi shiru.
Malam Abdul Fatah ya kawo. Bai kora malam ko guda ba, ya da magana malam ya faɗi.
Kai haƙuri, saurare ni, saurare ni da Allah.
Tashi. Amma da sai kina hujjojin da malam ya faɗi ba magana.
Eh, sarki, ka ce ya shiru da Allah dan yi magana.
Okay. To malam wai zai malam wai ka ji shi. Ya hankuri. Ji malam. Samit. Good.
A nan sarki kai ka taya ni lissafi, na lissafo malaman hadisi guda 18.
Haka ne.
Na kawo riwayoyi, na kawo habban annabi guda uku, sai da tuna Aisha, Abu Huraira, Sayyidina Anas bin Malik, wanda riwayoyin duka suna cikin Bukhari. Manzo Allah ya ce ni ba mutum ne irin ku ba. Kawo ayoyin Alkur'ani na ce duk wanda ka ji yana gaya wa annabawansa, kafirai ne suke gaya wa annabawa ku mutane ne irin mu. Wannan maganan, amma shi manzo Allah ga abin da yake gaya wa sahabbai, ni ba irin ku ba ne. Waɗannan hadisi ba.
To, kana ji ko? An ce kafurai suke gaya wa annabi kai mutum ne irin mu. Shi yanzu kai kai da kai kai da musulmi kai ka faɗi haka.
Shi manzo Allah ya faɗa.
Shi ne ke gwadawa. Shi ne ke gwadawa ai kuma ke cewa kuma manzo Allah zai makafirai magana musu cikin lallashi. Aka karatu dai shi karatun Qur'ani dai ba yi
Yanzu an manzo Allah na kafurai magana cikin rana shi kai wa manzo Allah irin wanga magana.
Kuma ke magana haka da yayi sarki zaki suka ce manzo Allah shi ne
A to gaskiya ne, eh, mu ne ke cewa manzo Allah yana rana shi.
Eh, akwai karatun da manzo Allah ya kawo wancan karatun da dokta ya yi ma shi magana ni ga fahimta na wo.
Eh.
Oke, yanzu ku na gabansa kuma kafirai ne.
Ka ji yau malam yau dan Idrisiya ke cewa manzo Allah na magana da rana shi. Ku kuna yi.
Dokta ma na yi.
Sarki, wannan mun gode da Allah, sarki, mun gode maka Allah ya saka.
Kai mun gode, mun gode, Allah ya saka da alheri.
Bari na yi taliki akan maganarsa da Allah.
Amma wallahi malam, wallahi aiki na gaban ku malam Fatai. Wallahi aiki na gaban ku sosai.
To sarki zaki ina tambaya guda.
Ba kaɗan ba.
In dai mutane na da irin wannan fikira, ai ya ruɗe su, wannan fikira na kansu. Wallahi malam kuna da aiki gaban ku da yawa.
Sosai, sosai, sosai.
Wallahi.
Ba. Wallahi sosai.
Kai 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 kai.
Akwai matsala fa. Yanzu musulmi ne sarki zaki ake gaya wa manzo Allah wannan maganan, shi yana jin daɗi yana kallon malamin sa.
Wai daidai wai dai
Eh, ya ce a gaya wa annabi ɗin nan a gurin sa malamin sa daidai yayi. Takayyar. Kuma wataƙila an ba zai je ya sallah.
inna lillahi. Wai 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 ko wai to a da annabta bai zo masa ba fa. Ai mutum da irin su. Allah ya
Sai yasa na gaya ma an zalunci al'umman annabi, kai dai sai dai Allah ya kuɓutar da mu kawai.
Allah ya gyara, Allah ya gyara.
Amin. Mu ɗauki mutum biyu.
Abu da kira biyu kawai fa. Eh, salamu alaikum kola kan WhatsApp.
Amu alaikum salam wa rahmatullahi, sarki zaki.
Na kola, ya sunan ka daga ina ke kira?
Kana magana da Muhammadu Sani Saminu daga Cross River Calabar, Nigeria.
To masha Allah, Malam Muhammadu Sani kuma Samiu, to kana tare da Shafin Fata kan wannan layi.
Ina wa malam fatan alkhairi.
Malam yana jin kai sawa.
Ai shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba a kan kanshi ba ma, sahabbansa ba za mu haɗa kanmu da su ba.
Sallallahu alaihi wasallam. To, to, eh,
Sahabbansa, kai ba ma sahabbai ba, garin Madina ko Makka, in banda munafukan da suka kore shi daga Makka ko Madina, daga Makka zuwa Madina, wallahi Makka ta fi mu daraja.
na'am, eh,
Inda aka haifi manzon Allah, ba ma shi ba shi kanshi manzon Allah ba.
inna lillahi.
Inda aka tsuguna aka haifi manzon Allah wallahi ya fi dukkanin bayi daraja.
Illan abin kenan. Kaga ba faɗiwan malami ba, wasu almajiran su yadda cewa su da annabi ɗaya ne.
Sannan
Ai shine illan.
ai ni ba ma kai ga manzon Allah ba wallahi. Ba ga shi ba, inda aka haife shi ya fi dukkan halitta daraja. Sannan tsokacin da ni nake son yi ban samu dama na yi shi tun kwanakin baya, dole dai ba kan maudu'in ba ne ba.
A inda ba kan maudu ba ne, kawai sai kan wani maudu, ya kuri.
Akan
Ya kuri.
Yawa, ya haƙuri saboda lokaci ya ƙare.
to
Eh, ya kuri, ya kuri.
saboda akwai wani dan izala ne da ya mun wani magana na bashi wani amsa.
A to ai ma za ka haƙuri kuma za ka gashi ko za ka yi.
A ya
Ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri.
To shikenan, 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 Allah rufa, Allah ya taimaki malam, Allah ya taimaki malam.
Eh, za mu ɗauki kira biyu da muka magana, wannan biyu nan za mu ba su minti ɗaya ɗaya kuma ɗaya.
Sarki, bar kafin su ka ɗauka da labarin yi wata magana da wannan.
To, bismillah, bismillah.
Mu a abin da muke kallo shi ga abin da muke kallo yanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yanda Maulana Shubra radiyallahu ta'ala anhu yake sifanta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Eh,
So ba mu kuma Maulana Shubra yana gaya mana, yana cewa walaiti akuna li akunu al-yawma turbatan alihi walaiti ara kullil amin al-mubashshiri, ina ma yau in zamanto ƙurar takalmin ƙasan wato ƙuran ƙasan takalmin annabi. Shubran ya ce amma a ce ni ne.
sallallahu alaihi.
Ma'ana mu muna kallon ƙurar tana da darajar da tafi.
Sosai, sosai.
Alhamdulillah rabbil alamin.
Barka.
Ina sallallahu alaihi wasallam, ina kallon ƙuran da take ƙasar takalmin manzo Allah
Sallallahu alaihi wasallam.
ma in zama wannan ƙuran. Ina burin ina ma in zama aswakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Walaitiya yawman kuntu shurbata ma'i, ina ma wata rana in zaman to ruwan shan annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa hamilu ka'asil lil Bashir al munawwiri, ko in zaman to ni ne mai riƙe kofin manzon Allah. Mu wannan shine kiman manzon Allah a wajen mu, ba wai mu kalli manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wai irin mu ba, a'a, ƙurar takalmin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Haka muke kallon manzon Allah. Allah ya dafa mana.
Amin. Wallahi kolan nan ya ban tausayi gaskiya. Wallahi.
Sosai ne wallahi, akwai aiki sarki, akwai aiki.
Allah, wallahi akwai aiki, Allah ya cece mu gaba ɗaya wallahi.
Amin ya rabbi.
Salamu alaikum. Kola, kana da minti ɗaya. Dan wanka kuma ya minti ɗaya shikenan. Sannan malam ya ba da amsa, ba za mu da kira ba. Bismillah kola.
Salamu alaikum.
Wa alaikas salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh kola kan TikTok.
Sarki zaki.
Na'am, ya sunan ka daga ina ke kira?
Sunana Abdul Karim, ina kira daga ƙasar Libya.
To masha Allah, Malam Abdul Karim, kana tare da Shafi Fatai Sana Tijjani kan wannan layi.
Masha Allah, sarki zaki, ina yi wa Maulana ziyara. Shekara 2 kenan ina bibiyar sa, ban taɓa kira an ɗauka ba sai yau.
To alhamdulillah, shi ka samu dama, to kai magana.
Ina ziyara Maulana, ziyara nake. Ubangiji Allah ƙara Sheikh Abdul Fatah lafiya da soyayyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da mu gaba ɗaya.
Amin. Sallallahu alaihi wasallam. Amin, amin, amin ya rabbi.
Allah ya ƙara lafiya, Allah Ubangiji ya ƙara kare mana su da shi da ɗan uwansa insha Allah rabbi, muna ji muna amfana, Allah saka da alkhairi.
Amin, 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 amin ya rabbi.
Masha Allah, sarki zaki, ina gaisuwa, alhamdulillah, godiya ne nake kan insha Allah.
Mun gode. Mun gode, mun gode. Mun gode, Allah ya saka maka da alkhairi. A kola da ke bin sa, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh, na ƙarshe kenan. Kola, cire kan mute kai magana. Kan TikTok. Kola na ƙarshe kan TikTok, kai kawai za mu baka dama yi magana, sauran duka ba za mu bawa kowa. Cire kan mute, ka sa mute. Cire mute kai magana. Kola, za mu ajiye ka mu bar mu koma mu je mu malam ya mana taliki kenan. To shikenan, bari mu ajiye shi. Ba za mu ba wa kowa dama ba. Bismillah.
Yawa, saboda wallahi lokaci ƙarfe 2 shige sallah, ban yi sallah azhar ba.
Eh, na.
To ala ayyi halin, sarki, talikin da zan yi a gurguje shine na farko dai kira zuwa ga bangarori haka. Kira na farko kira ne ga magari zuwa ga dukkan musulmai yan uwa. Cewa lallai wajibi ne mu sani girman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan ya zamanto kiyayayye a cikin mu, to lallai addinin nan zai tsaya da kafafunsa. Amma in ya zama na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ruguje a zukatan musulmai, to muna zaune ma za a samu wanda ba musulmai ba su zo su ruguza mu da mu da abin da muka yi itikadi.
Haka ne?
Labudda dan Allah ya tsaya tare da kimarsa da darajarsa da ganin girmansa a zukatan mu, sannan addinin nan zai tsaya. In annabi bai tsaya ba, ba wani addinin da zai iya tsaya. Wannan shine magana. Babu tauhidin, babu sallan, babu azumin, babu komai da komai, sai manzo Allah ya tsaya kyam tukunna, sannan komai zai iya tsayuwa a cikin wannan. Wajibi ne mu kiyaye martaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu na gaba, kira na gaba shine kira da jan hankali zuwa ga hukuma. Irin waɗannan maganganu da suke fitowa, mutum ya zamana cewa yana iya barazana wa gwamnati, yana iya barazana wa gwamnati. To in ana iya barazana wa gwamnati, sauran talakawa mu da muke ƙarƙashin gwamnati, yaya mu kenan? Yaya zaman lafiyar mu dangane da wannan mutumin? Yaya amincin mu dangane da wannan mutumin? Wajibi ne gwamnati, mu ba so muke a walakanta kowa ba, amma wajibi ne gwamnati ta yi abin da ya dace domin ta tabbatar irin wannan barazanan ba a iya wa talaka ma, ballantana a ce ana iya wa shugaba irin gwamna ko ana iya wa wasu mutane. Kira na uku abu shine, in dai mutumin nan Allah yake nufi akan wannan kadiyar da ake cewa yake ta daga kura, an kai shi kotu, an kai shi kaza, an yi kaza, an yi kaza, muna gaya masa dan Allah, in dai Allah yake nufi, sarki zaki, ya ki zuwa muƙabalan yan izalan Jos da suka gayyace shi.
Na'am.
Ya je suna yana tsoron za su murɗe mai wuya ko za su yi mai kaza.
Na'am.
To ka zo nan, kuma kira muke yi ba wai don mu walakanta shi ba, cikin girmamawa da mutuntawa ya zo.
Na'am.
Me ne kadiyan nan da ka damu mutane? Me kadiyan? Me matsalar ka? Zo ka faɗa a tattauna da kai akai. Duniya ta gane gaskiyanka ko rashin gaskiyanka, ko duniya ta gane gaskiyanmu ko rashin gaskiyanmu. Duniya ta gane wannan. Sannan abu na ƙarshe shine wajibi ne idan dai
Shai Malam Garba ne ya roka wai da a bashi minti kaɗan ya yi magana.
To bismillah mana, bismillah, a bashi.
To, assalamu alaikum Malam Garba.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shoman Garba, barka shigowa.
Gaisuwa ma zakin faida Sheikh Ahmad, Sheikh Abdul Fatah Ahmad Sani Tijani.
Masha Allah. Yana ji.
Barka sho, barka da wannan lokaci.
Godiya na irin wannan jajircewa da ake yi.
Na'am.
Wannan shine yake tabbatar mana cewa an ɗauko kan turba na iyaye, an kuma gaji iyaye, kuma an hau kan aikin da iyaye suke yi.
Masha Allah.
Muna jinjina a gare shi, kuma muna godiya ma shi sarki zaki tsayayyen haziki wanda ya kawar da dukkan wani suka da aibantawa, ya tsaya dai lalle lalle jajirce sai an tabbatar da gaskiya.
Na gode. Masha Allah.
Wallahi babu abin da za mu ce na yadda ake isar da sako.
Na'am.
Kuma alhamdulillah sako yana isa, duk da ana fuskantar wauta da jahilci na wawaye. Kaga mutum ya zo ƙarƙashin karatu, malami na karatu, yayi ta zagi. Wannan ba tarbiya ba ne, ba tarbiyar musulunci ba ne.
Na'am.
Wallahi ko mutum musulmi ordinary, musulunci ya hana ka zage shi, ballantana malami mai daraja. Ba daidai ba ne.
Na'am.
Muna bibiyan yadda ake zage-zage, ake miyagun maganganu, ba ma jin daɗi, ba koyarwar addinin musulunci ba ne.
Na'am.
Saboda haka ya kamata 'yan uwa su gane cewa shi karatu, idan kana da wani tambaya akan karatun da malami ya yi, ko akwai abin da ya shiga maka duhu, maimakon ka fito ka yi zagi ko ka faɗi munanan maganganu, ya kamata ka fito ne ka yi tambaya.
Na'am.
In akwai abin da ya kulle ma kai, ka yi tambaya. In akwai abin da ya dame ka yi tambaya. Amma zagi ƙarƙashin comment, wannan ba tarbiya ba ne.
Na'am.
Kuma duk wanda ya haka yana nuna cewa bai samu cikakken tarbiya ba.
Na'am.
Saboda haka mu babu abin da za mu ce na irin karatuttuka da yake isa. Sannan kuma muna kira ga su dukkan maluma da ire-iren su masu ƙoƙarin aibanta darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, don Allah su daina.
Sallallahu alaihi wasallam.
Abin da yake jawo mana bala'i kenan a ƙasar nan da muke ciki. Ba a girmama janibin shugaba kwata-kwata. Kaga malami ya maida annabi kaman sallallahu alaihi wasallam kaman wani abun wasansa, yana kiran sunansa babu girmamawa, wanda ko wani ko ubansa aka kira aka bare so ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mu kiyaye taba janibin annabi.
Haka ne?
Allah ya ce mana wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila. Shi annabi janibinsa mu kamba lamarinsa, mu girmama shi.
Sallallahu.
Saboda haka mu kiyaye wannan, mu ba da girma, mu girmama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mu girmama sahabbai, mu girmama waliyai, mu girmama maluman mu da suke shayar da mu ilimi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kowa ya riƙe fahimtarsa, ba lalle ne ka bi ra'ayina ba, ba dole. In ka ga abin da nake yi maka a cikin ɗariƙar Tijjaniya ya yi maka, ka zo ka karɓa. In bai ma ba, ka ƙyale ni in yi. In izalanka da wahabiyanka shine ka gaya ma, kai izalanka wahabiyanka, ba wanda ya hana ka kai izalanka.
Haka ne.
Babu wani wanda ya ce kai ɗariƙa dole, ɗariƙa ba dole ba ne. Allah ma kwaɗaitar da ita yi. Allah ya ce wasu kurus marabbuka bukuratan wasira, wasu laha zikiran kasiran wasabbihu bukuratan wasira, ya ayyuhal ladzina amanu. Duk dai gashi nan ayoyin da Allah ya kwadaitar a yi ɗariƙa, amma bai ce dole ba. Allah ya ce inna hazi tazkira faman sha'a ittakhiza ila rabbihi sabila. In ka ga dama ka kama ɗariƙan nan ka yi ta, in baka ga dama ba ka kyala masu yi su yi. Ka girmama annabi, in ka ba ka girmama annabi ba, ka ja bakin ka kai shiru. Shi yasa malamai suka ce duk abin da ake so ka faɗa a bayan sallallahu alaihi wasallam yake. Duk abin da aka faɗa ka annabi, saboda kar ka faɗo wani maganan da zai jefa ka a cikin bala'i, ka yi barin imanin ka yanzu yanzu nan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Muna godiya wa Sheikh da Sarki Zaki da suka gabatar mana da program.
Masha Allah.
Muna bibiyan ku tun daga farkon program har yanzu.
Masha Allah.
Ubangiji Allah ya saka muku da alheri. Allah kuma ya ƙara mana san ma'aiki, ya raya mu akan san, ya kashe mu akan san ma'aiki.
Amin. Amin. Amin.
Muna godiya ƙwarai shehi, Allah ya saka muku da alheri.
Amin ya rabbi.
Mun gode su.
Mun gode.
Gode ƙwarai, gode sai di Garba, Allah ya
Allah ya saka da
Allah
wallahi mun gode da wannan taliki da yayi, kuma da alkhairi, kuma Allah ya sa kiran da yayi din ya zama na cewa mutane sun ji kiran albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Eh, Allah ya datar da mu. Kusan sarki zaki da wannan zan rufe, muna roƙon Allah tabaraka ta'ala ya ganar da mu.
Amin.
Kuma akwai wasu sauran maganganu da yawa wanda yi to, amma su ma za mu samu lokaci sai mu sa insha Allah tabaraka ta'ala, sai mu dawo bi iznillah tabaraka ta'ala daki daki muna warware wa mutane da sauransu.
Insha Allah.
Amma dai ni saƙon da nake gaya mai shine ya ji da kyau. Ni ina daɗa jaddada mai wannan maganan, ya ruba wa kansa asiri a kaina ya ja ya shiru.
Eh, sai ya kuri saƙon muƙabalan nan ai an ba da topic, domin ka zo a ce ba ba da topic ba. An
Eh, an ba da ƙwarai kuwa.
Eh.
Ƙwarai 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 da gaske. Mun ba da topic akan abin da ya shafi wannan batun da yake cewa baya neman taimakon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da kuma kadiyan nan da ka kawo na ƙarshe, menene ne?
Eh. Na iyaye Annabi sallallahu alaihi wasallam da yayi.
Yana iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallam da sauransu. Don haka an ba da topic, in zai zo ya zo nan, ba wanda zai shako shi ta cikin sikirin, shine yana zaune a ɗakinsa, sikirin ɗinsa ne kawai zai je abin nan insha Allah. Da haka muna daɗa jaddadawa ya kiyaye, ya kiyaye, ya kiyaye. Akwai wanda zaka taɓa su su yi haƙuri, ni ba daga cikin wanda zaka zo ka yi min shashanci in yi haƙuri. Yawwa, Allah ya datar da mu albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah kuma ya ganar da mu, Allah ya sa mu gane. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kasira.
Amin.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Sallallahu alaihi. Mun gode sosai Allah.
To alhamdulillah ‘yan uwa, yacce ta kasance kenan a tattaunawa yanda aka buɗe layin kira tsakanin Sheikh Abdul Fatai Sani Attijani da mabambantan ra'ayoyi na mutane na kowane ɓangare, ciki har da almajiran Dr. Idris Dutsen Tanshi. An ji yacce wani ɗaya daga cikin magoya bayan Dr. Idris Dutsen Tanshi, almajirin Dr. Idris Dutsen Tanshi, wanda shi ma ya shigo aka tattauna da shi tare da raguwar al'umma. An ji yacce al'umma musulmi suke ci gaba da ba da ra'ayinsu da ba da fahimtarsu akan wannan abu da na iyayen ma'aiki Annabi sallallahu alaihi wasallama da Dr. Idris Dutsen Tanshi yake faɗan wasu maganganu wanda ba su dace ba a kansu. Fatan mu a nan, Allah Ubangiji ka tsare mu da zamiya, Allah ka tsare mu da zamiya, Allah ka ɗora mu akan hanya madaidaiciya, Allah ka sa mu zamo muna masu ganin kima da darajar muna masu ganin ci gaba da ganin kima da darajar Annabi sallallahu alaihi wasallama da iyayensa da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayar da al'umma kai akan sha'anin addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.